Mutuwar Kasko, babi na uku. Bismillahirrahmanirrahim. Sakinta yayi yana nuna mata hanya kan za ta iya fita. Ai da sauri har da haɗawa da ɗan gudu ta fice. Shi kuwa dariya ma ta bashi. Murmushi yayi yana shafa lallausan sajensa, wanda yake zagaye da kyakkyawar fuskarsa. Gashi ya ƙara mai wani sahihin kyau mai fisgar mutum. Wani irin nishaɗi yake jin idan yana tare da Surayya. Ya san Surayya ta daban ce. Sadda za ta fito, yamma ta yi sosai. Sai ya kasance ɗaiɗaiku ne a school ɗin. Can kamar an ce ta waiga, ta ga su Goga sun yi ma wata yarinya ca, sai mutuncinta suke ci. Wani irin abu ne ta ji ya shige ta. Idonta ya yi jajir, hankalinta ya gushe, jikinta har wani kyarma yake na ɓacin rai. Su Goga ba su yi tsammani ba, kawai suka ga mutum a gabansu. A yanzu sanye take da fararen kaya, kanta a ƙasa, cike da wata irin murya ta ce, "Wato ku dai ba za ku taɓa daina cin zarafin mace ba ko? Ni kuma ba zan gaji da gana muku azaba ba. Ina mantar da na mantar da ku, gobe ku ƙara na sake ƙara muku wata azabar. Har sai Goga ka kai kanka kotu ta bi min haƙƙina na kashe min abin ƙaunata da ka yi. Can baya an danne min haƙƙi, ba a yi muku komai ba, to wannan na rantse da sarkin da ya halicce ni, sai ka kai kanka da kanka kotu, an yanke maka hukunci daidai da abin da ka shuka. Lokaci na nan tafe da zan sa wannan baiwar Allah da nake jikinta, zan sa ta binciko abin da ka yi min a rayuwa Goga, ba zan taɓa yafe ma ba, ba zan taɓa bari ka zauna lafiya ba." Ta idasa maganar cike da wata iriyar murya mai amsa kuwa. Muryar har wani rarrabuwa take kashi-kashi. Wata irin zabura su Goga suka yi, suna shirin arcewa da mugun gudu. Wadda suke ma cin mutuncin kuwa tuni an gusar mata da hankali. Su kuwa suna ƙoƙarin guduwa, ta nuna bayansu da zungureren hannunta da ya yi tsawo kamar shantu. Dandanan wasu irin karnuka suka wanzu a wajen. Karnukan ba kyan gani, bakinsu zaƙo-zaƙo da wasu irin haƙora, bakinsu na zubar da wani jini mai shegen yauƙi. Kallon fuskarsu kuwa sai ta sa mutum zaucewa. Umarni ta ba su, kamin ka ce kwabo sun bi su a guje. Gudu suke suna neman ceto, babu ma mai jin su, bare ya gansu. Kwata-kwata an kau da hankalin mutane daga gare su. Sai da karnukan nan suka yi musu kaca-kaca da jiki, duk sun raunata su. Sannan suka ɓace ɓat, kamar ba a yi wanzuwarsu a gurin doron duniya ba. Ba su daina gudu ba har sai da suka isa gidan da suke, inda suke kwana. Suna shiga wani babban falo nasu, duk tarkacen shaye-shaye ne cike da falon. Suna faman ihu da kuka kamar ƙananan yara, don kuwa wani irin raɗaɗi suke ji a jikinsu, inda karnukan suka yayyage su. Ji suke yadda ka san ana zuba musu gishiri a kan ciwon, sai birgima suke a ƙasa. Bare Goga, kamar da gayya karen da aka turo mai ya fi mai lahani. Suna cikin shan wannan azaba suka tsinkayo wata murya mai amsa kuwa, har da wata irin dariya aka ce, "Wai ku nufin ku kun tsere kenan? Ai yau azabar ku ta daban ce, ha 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 ha." Aka idasa maganar da wata iriyar dariya. Dariyar na rarrabuwa kashi-kashi. Wata irin zabura suka yi suna shirin arcewa a guje. Tana daga zaune a kanta a ƙasa. Wani irin gashi ne a tsakiyar kanta. Wuta na faman cin sa yana ƙonewa. Wani na tsirowa, hatta jikinta gashi ne kamar biranya. Wani irin shegen kallo take musu ganin suna kaiwa ƙofar ta datse gam. Tsayawa suka yi sai rawar ɗari suke suna hawaye. "Mutanen naku." Goga har da sakin fitsari. Wata dariyar ta yi tana kallon wani faranti shaƙe da wiwi. Kallonsa ta yi tana lausar da kai. Nuna sa ta yi da yatsa, nan take cikin farantin ya koma cike da wasu irin tsutsotsi marasa kyan gani. Juyowa ta yi ta ce, "Bismillah, ku fara ci yanzu na ce." Ta idasa maganar cike da ba da umarni. Ai dandanan jikinsu ya kama wata iriyar kyarma.
Suna zubewa ƙasa har suna haɗa baki wajen cewa, "Don girman Allah ku ke ganin mu, ba mu muke ganin ku ba. Ki yi wa Allah ki yafe mana. Ai ni muka ci wannan irin abincin naku, ai sai dai wasunmu ba dai mu ba." Dariya ta kece da ita tana ɗaga kanta sama. Tsananin dariyar da take ce ɗakin ya fara wata irin girgiza kamar zai tashi daga inda aka gina sa. Haɗewa suka yi suka cure waje ɗaya. Dariyar ba ƙaramar firgita su ta yi ba. Ɗagowa ta yi tana bin su da kallo cikin tulun gashin da ya yi ma fuskar ta kwaranya ta ce, "Ashe har kun san Allah? Don ubanku za ku fara ci ko kowa sai na fara ɗaukar ranku ɗai-ɗai-ɗai-ɗai?" Ai har suna rige-rigen jawo filet ɗin. Kuka suke kamar mi, ai suna haɗa ido da tsutsotsin nan. Yadda suka ga kamar hararsu suke ya sa wasunsu fara sumewa. A nan take wani irin kuka ne suka fara ji kamar na jarirai. Ga wata irin iska da ta mamaye ilahirin falon. Ji suka yi kamar ana zagaye su ana wata irin magana. Cikin wani irin yare maganar na fitowa kamar ana raɗa. Ga wata irin dariya kamar ta jinjirin jaki. Ga falon duhu ya mamaye shi. Sauran da ba su sume ba tuni su ma sun riga da sun sume. Hankalinsu ya bar jikinsu. Surayya kuwa bata tashi tsintar kanta ba sai a ɗakinsu. Sallar asubahi su Nawwara suka tashi suka ga ita ce ta tada su. Sun yi mamaki, suna son tambayar ta amma sun kasa. Idan ita kanta ta tashi ta yi sallah ta ganta kwance kawai a kan gadonta. Gari na idasa wayewa suka shirya suka nufi cikin sukul. Suna tafiya sanye take da hijab har ƙasa. Don ta ji gargaɗin Sadiq, in ya faɗi abu ya fi so a yi nan take. Waya manne a kunnenta tana waya da Ammi tana sanar da ita semester ta kusa ƙarewa. Suna shirin fara exams don kuwa school ɗinsu karatunsu gudu yake, amma suna mugun kaɗa ɗalibai. Tana sauke wayar ta ga wasu 'yan mata sun sha gabansu, da ka kalle su ka san 'yan tasha ne, don kuwa sai wani kallo suke aika musu suna famar taunar cingom. Bilki ce ta ce, "Bayan Allah lafiya dai?" Da sauri wata ta sha gaban Surayya ganin za ta raɓa su ta wuce, don ita bata ga amfanin tsayawa da wa'innan matan ba marasa kamun kai. Zaro ido Surayya ta yi tana bin wadda ta sha gabanta ta ce, "Ina kuma za ki? Baki ji me ya kawo mu ba?" Surayya kuwa wani murmushi ta yi mai sa ma wadda aka yi don shi jin haushi, don kuwa na rainin wayau ne ta ce, "To me zan tsaya na ji in ba shirmen Dr. Zubi da ta baku labari na ba, shi ne kuka kwaso ƙafa domin wai ku ja min kunne akan sai ta auri Sadiq Garkuwa. To tun wuri ku faɗa mata cewar Ahmad Sadiq Garkuwa na Surayya ne ita kaɗai. Ta je ta binciki waye shi in ban da ni. Ita bata isa ta gan shi ba bare har ta yi tunƙaho wai sai ta shigo rayuwarmu, da alama har yanzu bata san waye Garkuwa ba." Kallonta suke cike da tsananin mamaki kamar wata aljana. Ya aka yi ta san komai da suka zo sanar da ita? Wata daga cikin ta ce, "Ko ma dai miye, ki shirya amsarta. Ai ba don ke kaɗai aka haifi shi Sadiq Garkuwan ba. Yana da ikon ya yi mata har huɗu. Kamin ta idasa maganar ta Surayya ta daka mata tsawa da ya sa su firgita ta ce, "Ke ba sa'ar yina ba ce ke, idan ta isa ta zo da kanta, kuma ku ce mata duk inda za ta ta je domin mallakar Garkuwa na ba ta dama. In ta isa duk wajen bokan da za ta je ko malamai ta je ba na shakka ko tsoro, da alama bata san wace ce Mrs. Ahmad Sadiq Garkuwa ba." Ta idasa maganar tana masa kallon banza, raɓa su ta yi za ta wuce. Wadda ta fi su rashin kunya da alama yadda suke kama da Dr. Zubi, ba tantama ƙanwarta ce ta jawo hijabin Surayya cike da izgilanci. Ba ta yi aune ba ta ji saukar mari tas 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 duka kumatunta. Surayya ta sharara mata mari mai zafin gaske. Tana fisge hijab ɗinta ta ce, Ke da alama wata ce wajen Zubi ko? Ke, ni fa akan mijina wallahi zan iya komai. Don haka ku kama kanku, ku san da wa kuke magana. Tana nuna su da yatsa, su Nawwara kuwa murna suke suna cewa, maganin ku kenan. In dai Surayya ce, ba kanwar lasa ba ce. Suna maganar suna bin bayanta suka bar su sake da baki. Su Goga, sanyin asuba ne ya tada su. Jikinsu ya yi tsami, da ƙyar Goga ya ɗauki waya ya kira likita. Ko shi doctor ɗin ya girgiza da ganin irin ciwukan da ke jikinsu. Da ƙyar ya samu ya gyara musu ciwon ya ba su magani. Ya tafi ya bar su da tsananin jinya. Kusan satinsu ɗaya 'yan sukul ba su ji ɗuriyar su Goga ba. 'Yan makaranta sai murna suke. Kwana biyu sun ɗan sarara. Duk inda ka zaga maganar su Goga ce kwana biyu an huta. Su Surayya bayan sun gama lecture, fitowa suka yi, duk ranta a ɓace. Ba ta yi ma su Nawwara magana ba, ta nufi ofis ɗin Sadiq. Girgiza kai Bilki ta yi ta ce, "Kai, yau fa akwai rigima. Ni na san dama sai an yi haka. Ɗan gayu, ga kyau ga kuɗi, ai dole a samu 'yan matan da ba su da class su kai kansu gare shi." Sauke ajiyar zuciya Nawwara ta yi tana juyawa ga Bilki ta ce, "Ai wallahi ban ga laifinsu ba. Tsananin kyau irin na Ahmad Sadiq Garkuwa. Wai a haka ma dan bai taho da masu bashi tsaro ba. A hakan ma again a nan ba wani nuna kuɗi yake ba. Har yanzu ba su san shi ɗin wane ne ba. Kin san Allah Bilki, da zai nuna ainihin kalarsa, wata mace bata isa kawo mai raini ba. Ko da yake ma, ko yanzu sai dai su zo wajen Surayya, ba dai wajensa ba. Ina ji fa jiya wata wadda ba 'yar department ɗinmu ba suna maganarsa, amma ƙwarjininsa da haibarsa sun kasa tunkararsa. Kin san Allah, wasu matan banzaye ne. Da sun kalli Ahmad Sadiq Garkuwa, ai sun san na gaba ya yi gaba, na baya sai labari." Bilki ta ce, "Wannan maganar taki gaskiya ce. Za ka iya yin komai in dai akan irin su Garkuwa ne. Allah dai ya raba Surayya da sharrin mutane. Mu je kawai mu jira ta wajen cin abinci don yunwa nake ji." Bilki na idasa maganar suka bar wajen. A wajen Surayya kuwa, tana shiga ofis ɗin wani irin masifaffen ƙamshi ne ya yi mata ziyara da wani sanyi mai sa natsuwa. Lumshe idonta ta yi duk masifar da ta zo da ita. Tana haɗa ido da shi ta neme ta ta rasa. Yadda yake kallonta ya yi bala'in kyau. Sanye yake da wani irin arnen yadi kalar sararin samaniya. Ba ƙaramin kyau ya yi masa ba. Kullum in dai za ta sa Sadiq a idonta, to son shi da kishin shi ne ke ƙaruwa a cikin zuciyarta. A hankali take nufar wajensa. Tasowa ya jawo ta jikinsa da sauri za ta zame ya ce, "Oh shit, wai ke sai ka ce 'yar ƙauye? Sai ka ce baki waye ba? Wai ke fa halalina ce, ba na son irin haka fa." Turo baki Surayya ta yi. Sa hannunsa ya yi ya ɗale mata baki. Da sauri ta sa hannunta hawaye na ɓalle mata. Cikin 'yan ruɗewa ya ce, "Mene ne? Na san dai wannan a hankali na yi miki. Akwai wani abu please, me ke faruwa?" Faɗawa ta yi jikin shi tana ƙara fashewa da kuka. Da sauri ya ƙara rungume ta yana shafa bayanta alamar lallashi. Sai da ya bari ta gama kukan ya ɗago ta. Ba ta yi aune ba ya sa harshensa yana lashe hawayen. Kallonta yake da idonsa masu kaifi. Ƙasa ta yi da kanta. Cikin zazzaƙan muryarsa ya ce, "Kin san yadda nake jin kukanki kuwa a zuciyata? Zuciyata zafi take mini. Me ke faruwa?" Da ƙyar ta buɗe baki ta fara ba shi labarin abin da ya faru. Kafin ta kai maganar ma, ya jawo ta ya haɗa bakinsu waje ɗaya. Dole ta sa ta yi shiru, tana zaune kamar gunki. Sai da ya gaji don kansa sannan ya zare bakinsa cikin nata. Idonsa har ya canza kala. Cikin sanyin murya ya ce, "Ki daina sa ma kanki damuwa. Kin san waye mijinki. So please, ki ma daina biye musu, kin ji?" Da ƙyar ta ɗaga mishi kai. Sun daɗe sosai a haka har sai da ya ga hankalinta ya kwanta. In ka gansu a yanzu yadda suke wasa da dariya, sai ka rantse kamar ba masoya ba. Sai ka ce abokan wasa ne. Ita kaɗai yake ma wannan abun.
Don Sadiq Garkuwa baya da wasa. Ita kanta wani lokacin in ya birkice mata ba ta iya gane kansa, don ma ita ke iya sauko da shi ko in ya yi fushi ko wani abu ya shige mai duhu. To masu sauraro, bari mu dakata a nan.